A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Wato matsalar Najeriya ba matsalar kowa ce ba, mu musulmai muke da laifi. Ya za a ce wai akwai wani wanda zai yi ma musulmi musulunci jagora? Ina haka tauhidin ya zo? Duk inda musulmai ke shi ke gaba. Kuma wallahi ni rayuwata ta gwada haka. Allah sa na yi cuɗanya da Kiristoci tun 1965 har yanzu, wallahi ba wanda ke zagi na. Shin kun san a nan garin Kaduna Kiristoci suna bani bashi in zan yi saya ban da kuɗi, su ce ka je gida ka aiko mana? Wallahi tallahi kusan wannan asirin ba. Wallahi Kiristoci suna bani bashi. Na je Abuja ina so in yi visa, suka ce sai na double visa, multiple entry, bani da kuɗin biyan kuɗin multiple entry. Sai na je wani kanti kusa da inda ake abin da gurzar takardu da photocopy. Sai na ce wai sun ce in multiple entry amma ban da kuɗi. Wallahi sai mutumin ya ce nawa kake so? Na ce 50,000. Ya ce ku bashi. Wallahi bai sani ba, wallahi bai sani ba. Ya ce a bani 50,000 a Abuja, ku je British Embassy, akwai kafin ka je British Embassy akwai kantin ana photocopy a wannan lokacin. Wallahi ya bani 50,000, bai sani ba, wallahi ban taɓa ganin shi ba. Arne ne, kahuri ne kuke kiransu kahuri. Ya ce idan na je Kaduna in aiko mashi. Musulmai, Allah makaryaci ne. Nurun ala nurin yahdillahu linurihi man yasha'u wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi. To na baku abin nan, amma ku kuna zagi na. To laifi nan na duk abin da ake na kuma baya musulmai ke da laifi. Ni fa akan ijtihadi na, kuma haka ma ya gwada ma akan Attaura. Me yasa ake zargin Bani Isra'ila su aka ba shugabanci? To wallahi mu ma haka ne. Ba ilimi ne ba. Wa zai karyata hadisi daga Nafi'u Ibn Umar da Umar ibn Khattab? Wa zai karyata wannan hadisi? Kuma wa zai karyata, wane ne ba zai yarda ba da istinbati da ikhraji din da ake daga hadisin? To ga istinbati da ikhraji daga hadisin Umar ibn Khattab inda ya ɗauki abin hawa don saboda zuwa jihadi. Menene istinbati nashi? Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda shi yace fas'ala an zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sai a cikin Tamhid lima fi Muwatta na Abdul Barr yace fa fihi dalilun ala ma kanu alaihi bin al-bahthi anil ilmi. Su ne masu bahasi anil ilmi? Ba mu ne ba? Wani irin bahasi anil ilmi? Mu muna da irin shi guda biyu. Mu likitoci ne, kuma mun ɗauki tarbiyya da ilimi da yadda aka koya mana likitanci mun sa a cikin suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba za ka faɗi abu baka aikata ba, wallahi ba ka faɗi, kuma komai sai ka gan shi, kuma ba ka karya, kuma ba ka cewa ka sani. To ba ka rayuwar mu take. Duk wanda ya isa ya hito. In Dangote ya hito ya ce shine kowa kuɗi a Najeriya, wa zai hito? Sai mu ake wulakantawa? Mu ba mu da ilimin? Kowa ya hito ya kawo littattafansa makaranta, ya gwada ma littafin ba, ya ɗauko lisan Arab na Larabci ya gwada mana yana da shi, ya ɗauko irabi na Qur'an na Darwish ko na Hanas ko na kowane ne shi ya gwada mana shi. Duk littattafan da ba ku iya sayan yanzu, ba ku iya sayan Majmu'ul Fatawa 177,000, sai a ce wani abu wai mu jahilai ne. Dan saboda mu ne za mu tashi gargar da ƙarfinmu da girman kai tashin kiyama, mu 'yan aljanna ne, mun hisabai, ba mu ji tsoron Allah. To me kuke so ku gwada mana? Sai kuɗin rikici malama ka kurin. Wannan ilimi ba ilimi ne na kowa da kowa. Min al-bahthi an ilmi Was'alu anhu, sai kun ku tambaye ni shekara nawa ina ba da magani, su shekara nawa shine kullum zan iya ba da maganin, ba zan iya ba da magani ba akan wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina, ba zan iya ba akan abin nan. Shekara na taɓa maku abin nan wa'azi ba ina kiran ku ku bauta ma Allah ba, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Na taɓa shiga cikin bid'a ku? Wasu'alu anhu. Wa bu'itha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam mu'allima. Wa bu'itha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam mu'allima. Gaya mani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aika ba shi ne mai ilimi ba. Wa ya fara aikawa shekara 8? Abubakar. Abubakar jahili ne? Batun bara'a jahili ne? Abubakar ya fara aikawa. Na biyu wa ya aika da shi? Wa ya aika? Ya aiki Ali ibn Abi Talib. Amma aikawar Ibn Abi Talib ba aikawa ce ba akan ya fi Abubakar ilimi. Aikawa ce akan mas'alarsu, akan su halinsu na rayuwa. Cewa wata magana sai babban mutum zai faɗi, sai wanda ke da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda fi kusancin shi, shi yasa ya aiki Ali ibn Abi Talib. To ina irin su a cikin ku, a cikin Katsina? Su wane ne Katsinawan? Su wane ne suke da dangantaka da abun nan da Sultan a wajen ilimi? Ba mu 'yan tsohuwar kasuwa ba? Mu ne banzaye? Wa bu'itha Rasulullahi mu'alliman. Wallahi mu ne a Katsina. Kuma in a Katsina ne an hido da ni Najeriya, wa ya hi ni? Wa ya hi mu 'yan tsohuwar kasuwa ilimi na addinin Musulunci? To abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake shine ba za a yi ba sai wani musussuka ya zo yana cewa sai Alƙur'ani. To mu sai sunna, kuma mu aikata ta, kuma kowa da kowa ya sani. Wa kanu yas'alunahu li'annahum kanu khairan umma. Ba mu ce ba ni ne wanda ya kowa a Katsina, amma ina da littattafai. Kowa ya hiddo su ya karanta a aikata abin da ke ciki. Kama qala Allahu azza wa jalla, kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi. Fal wajibu alal muslim mujalasatu ulama'i idza amkanahu. Duk inda za ku zauna, ina 'yan zikirin ɗin su je su yi zikirin. Menene ugulika? Shine ake nufi za a ce lima ugulika. Yaushe Allah ya yi igilaki, ya yi ugulaki da su waye? Shi ko Allah ya cire ilimi? Shin gaskiya ne Qurayshawa suna da ilimi shekara 2500? To dan Tijjani ya ce ugulika, sai ku ce wai na nihin wai wani ma'ana banda ma'ana da take ita ce gaskiya. Shekara 2500 Qurayshawa ba su da ilimi. Me ya iftahi ya buɗe musu ilimi. Kurun Qurayshawa aka ba ilimi duk duniya. Allah ɗaya ne kurun. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya. Haka kuke yi Katsinawa? Haka kuke yi mutanen Arewa? Sai kurin ku je ku ce wani wai professor ɗan Jos wai bai san musulunci. Wallahi na tabbata, astaghfirullahal azim. In dai yana Najeriya 2007, na tabbata ya goyi bayana. Duk mutanen Jos akwai su, sunayen su yanzu na yadda littafin. Akwai wani engineer, ba san sunan shi ba, na manta sunan shi, ko Emmanuel ko Samuel sunan shi. Akwai wani musulmi wanda asalin su mutanen abin nan, ya sunan shi, Malumfashi ne. Yawo mana waya yana gode mani, yana cewa yana jin wa'azi na, gaskiya wallahi idan da musulmi haka suke da kowa ya shiga musulunci a Najeriya. Wallahi akwai wani Dr. Donga, na ce ba zan faɗi sunan ba, yayana ne, ya girme mani. Ya zo ofis ina yana kuka, ya yi kuka. Na ce babana ne, dan saboda na bashi daraja, na ce kada ya sake ya zo ofis ina idan yana so in sai magani. Kurin ya rubuto sunan maganin da yake so in saya, amma ya tabbata cewa ya ba da farashi na gaskiya ba na ƙarya ba, dan kada a je a yi bincike a kama ni. Da na gan shi na tashi na ce, na ce ranka shi daɗe sa, na ce maka don Allah don Annabi idan za ka zo wurina ba na so in ganka. Ka aiko da takarda kana so ka saida mana waɗannan magungunan, ga kuɗin, wallahi zan ba shi LPO. Zan ba shi LPO. Sai ya zauna yana kuka.
Yana hawaye. Ya ce na rubuta abin nan bayani akan jihadi. Ya ce wallahi tallahi da musulmai kuna irin wannan wa'azin, wallahi da kowa shiga musulunci Najeriya. Wallahi tallahi, ka ko Ingila. Ko me kuke yi? Faɗa da juna, professor na faɗa da professor, liman na faɗa da liman, almajiri na faɗa da almajiri. Ba gaskiya professor ya faɗi ba. Ku gyara kanku, ku ga me zai faru. Kun hana mu mu ƙi abin da zakka. Kullum kuna sa muna roƙon Allah, me Allah zai baka? Baka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kama kaza fal wajib al muslim mujalisu ulama'i idza amkanahu. Ina ba da makana. Was'alu an dinihi juhudahu. Me nake gaya muku? Na hito 2007 ina neman shugabanci, ba menene juhudahu din? An dinihi, akwai kana duk inda ba shugaba wanda yake sallah guda biyu na shugabanci na sallar juma'a da guda huɗu, ba musulmai ne ba. Ƙarya kuke kuce ku musulmai ne. Ku je ku karanta littafin mu na ku gani. Ko me aka gaya muku gaskiya in ba ku sani ba shine ƙarya ne. Fa innahu la uzra lahu fil jahil. Wallahi ba ku da wani uzuri, ƙarya kuke, ƙarya ake muku. Ba ku da uzuri, ba ku san la ilaha illallah ba da abubuwan ta guda bakwai wanda suke idan ba su tabbata ba aikin banza ce. La ilaha illallah magana banza ce, ba ta je ko ina ba. Ƙarya nake yi? Menene la ilaha illallah babu shugaba akan matsayin annabawa da manzanni da su Abubakar da sauransu, hulafa'ur rashidu da guda huɗu? Ina musulunci? Ina malama? Ina ilimin? Sai ku zo ku burge mu. Ma la yas'uhu jahalahu. Babu wani jahilci, tilas an gaya muku. Lokaci ya zo da tilas mu ne shugabanni. Idan da muna aiki, an hana aiki, ya hana mu mu hito mu yi siyasa. Amma da muka ba aikin gwamnati, mai muka shiga? Ni an ce ni ya kamata in je shiga PRP, inda ba dan son kare mutunci na ba, ya kamata in je shiga PRP. Ai da ina tare da su yanzu, amma na ce wallahi ni Annabi Musa ne. Ku fito. Lokacin da ya dawo daga miƙati, ya je wurinsu cewa ku fito, gani na Annabi Musa, ba zan shiga cikin ku ba. To ni Annabi Musa ne. Wannan abu zan hito da shi ranar tashin kiyama. Na ga kuna kuskure, ba zan shiga PDP ba, ba zan shiga APC ba, ba zan shiga ADC ba, ni ɗan PRP ne. Kuma Allah bai taɓa amfani da dukiya ba don saboda a shiga aljanna. Ya rage gare ku, ku san yadda za ku yi da PRP ta gaskiya. Wa jumlatul qawlu, ga abin da ake akan takhsisi, akan ihtisar. Allah la su addada, su aka ce ba su addada ba, la su addada. Kun ce wai ku sai shugaban mazhaba, sai kun je kun tada Maliki daga kabari, sai kun je Abdulkadir Jilani ba, ku san ma abin da ya sa ya ce Kadiriya ba, ba ku san abin Ahmad Tijani ba. Allah ji Abubakar Gumi ba shi ba ɗan Izala ne ba. To wasu sai su shugabanninku na yanzu na ƙungiyoyinku, wai sai sun ce muku wai ku shiga aljanna, za ku shiga aljanna. Haba, haba, 'yan uwana musulmi. Wannan shine ilimin naku, jahilai ne ku. Wala khairu ma al-jahl. Wallahi ba alheri. Shi yasa muke cikin wannan muguwar wahala. Kuma wallahi ni ba ce ba, ni gaskiya nake faɗi. Amma zan faɗi abin da ba zan ji tsoron maimaita shi ba a ran tashin kiyama. Kuna cikin kuskure. Ba ku zaɓi Allah ba, ba ku zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shugaba ba. Ba ku zaɓe ni ba, dan saboda ku shiga uku. Assalamu alaikum. Duk abin da kuke yi, ku ƙyale professor na INEC. Bai hana ku ba ku ce ga abin da kuke so na siyasa a zaɓe, mutum guda kuke so, gashi kuma babu ma, a hana ma zaɓen. Ku ba ku iya hana musulmai? Idan an ce ku kun hido da mutum guda ɗaya kamar ni, ko ku duk wanda kuke so, ku kawo Dangote, ku kawo Abdul Samad. In dukiya ita ce ake amfani da ita a zauna lafiya, to ku kawo su, su haɗa kansu.
To amma wallahi ko Abdul Samad da Dangote sun zo sun haɗa, wallahi ba zaman lafiya a Najeriya sai an ce matsiyaci kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka guje mashi don saboda ba shi da komi. Halima ta gudu ta ce bai kamata ba in je garinmu ban ɗauki jariri ba, ta dawo. Me Allah ya gwada muku? To Allah ne a wancan lokacin, yanzu ba shi Allah ne ba. Ba shakka. Da me suka tafi da shi Madina? Akwai wanda ya fi Abdulrahman ibn Auf arziki a Madina lokacin da ya mutu? Da me ya fara? Ba da noma ba? To ƴan uwana musulmi, mutanen arewa, ba mu jin tsoron ku. Kowa ya kuma gidansa ya san asalinsa. Wallahi mu muna da asali. Assalamu alaikum.